وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، تبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد. Tani baya yi kuna gani. Yawwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode Allah maɗaukakin sarki da ya sake ara mana numfashi, za mu ci gaba da karatu inda muka tsaya yau. Ina ga muna darasi na 9 a littafinmu mai albarka. In ban manta ba, za mu tashi a babu su'ali.
Sai ka riƙe hannu. Zai.
Hannu haka kenan, ba damuwa. Babu su'ali Jibril annabi sallallahu alaihi wa sallam. Babu ne da ke magana akan tambayan da Jibril ya yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallam anil imani wal islami wal ihsani wa ilmi sa'a. Ya tambaye shi game da imani, sannan da musulunci, sannan da ihsani da kyautatawa, sannan wa ilmi sa'a, da ilimi na sani game da shi tashin kiyama. Shi ne malamai suka ce duk matambayi ba zai bata ba. Sannan abin da ake buƙata da mutum yake nuna mana, duk girman mutum to bai wuce ya tambayi addininsa ba. Sannan kuma abu na biyu, hadisi abu da zai nuna mana babu laifi ka bijiro da tambaya cikin jama'a, ko da sun sani, su gane tabbatar abun nan haka yake. Don idan muka karanta hadisin, Jibril ya tambaye su ne kan abun da suka sani ne, ya ƙara tambayan su a kansa. Sannan wa bayanin nabi sallallahu alaihi wa sallama lahu, sannan annabi sallama kuma ya masa bayani dalla dalla. Sun maƙala, sannan annabi ce musu a ƙarshe: ja'a Jibrilu alaihi salatu wassalam yu'allimukum dinakum. Jibrilu ya zo ne ya koya muku addininku. Fadala zalika kullahu dinan, sannan sai aka saka wannan ɗin gaba ɗaya ya zamanto addini ne. Wa ma bayyana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, da abun da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara nunawa liwafdi Abdul Qaisi, jama'a na Abdul Qaisi, min al imani, annabi ya ƙara bayyana musu wasu ababe suna daga cikin imani. Wa qawli ta'ala, yake cewa: wa man yabtagi ghayra al-islami dinan, duk wanda ya nemi wani abu, wata hanya wanda ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa masa ba. To wannan kenan yake nuna mana ita addini ɗar tambaya ce. Sannan kuma duk abin da za ka yi koma bayan abin da aka san da shi addini, ba za a karɓa ba, wahala ce kawai. حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم أخبرنا أبو حيان التيمي عن أبي زرعة عن أبي هريرة قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم بارزا يوما للناس، فأتاه جبريل عليه الصلاة والسلام فقال: ما الإيمان؟ قال: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وبلقائه ورسله وتؤمن بالبعث. قال: ما الإسلام؟ قال: الإسلام أن تعبد الله ولا تشرك به وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة المفروضة وتصوم رمضان. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من المسائل، وسأخبرك عن أشراطها. إذا ولدت الأمة ربها، وإذا تطاول الرعاة الإبل البهم في البنيان، في خمس لا يعلمهن إلا الله. ثم تلا النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله عنده علم الساعة. ثم أدبر فقال: ردوه، فلم يروا شيئا. فقال: هذا جبريل جاء يعلم الناس دينهم. قال أبو عبد الله: جعل ذلك كله من الإيمان. Hadisi Abi Zur'a daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba, barizan yawman, ya fito yawman wata rana, linnasi, ya zauna musamman don mutane. Lamu tamliki ne, linnasi, ya fito rana innan musamman ne ya fito. Akwai fita ta musamman, akwai fitan da aka saba. To, da ya fito musamman da ya koya mutane abun da ya dace, fatahu Jibrilu alaihi salatu wassalam. A lokacin sai Jibrilu ya zo masa. Fakala, sai Jibrilu yake ce masa, mal iman, me ake nufi da imani? A cikin jama'an da Annabi sallama ya fito don su, to sai aka samu bakon malami kuma. Wani lokaci ba yana faruwa ba, kaga malami ya zo ya zauna, sai sa wani bakon malami ya zo, sai ya bar masa kujeran. To a sai ba yanzu aka fara ba. Kaga an ce ya fito ne don mutane musamman, sai aka samu bako, sai Jibrilu ya zo. To da ya zo kuma sai bijirar tambaya, tambayan kuma ta zo ta dace da abun da ake buƙata. A sai ba laifi ba ne mutum ya bijiro tambaya da abun da ya dace saboda mutane su ƙara fahimtar addinin su, wannan ba laifi ba ne. Sai ki tambayan sa mal imanu, kala, annabi ce masa, al imanu, abun da ake nufi da imani, abun da ake buƙata shine na farko, an tu'mina billahi, mutum ya yarda da Allah, wa mala'ikati, sannan mutum ya yarda da mala'ikunsa gaba ɗaya, wa biliqa'i, sannan mutum ya yarda da haɗuwa da Allah. Kun san yarda da haɗuwa da Allah fa akwai bambanci fa. Akwai littafi musamman da wani ya rubuta abun da ake nufi da liqa'ullah, haɗuwa da Allah. Yanzu dukkan mun na ko arna ya san zai haɗu da Allah ai. Amma ba irin wannan ba fa. Ba irin wannan kowa ya san zai haɗu da Allah kam. Yadda da haɗuwa da Allah shine suka ce wajen ibadanka. Shine lallai ai da lallai zaka haɗu da Allah. Ha, yanzu wani ya san zai mutu ai. Wani ya san Wani ya san lalle mutuwan nan zai mutu, ya san kuma zai haɗu da Allah. To amma za ka ga akwai bambanci wajen aiki da irin abin da ake buƙata. To wannan kenan. To shine wajen liƙayi, haɗuwa da Allah, ana buƙata ga canji lalle kai kai da za ka haɗu da Allah. Idan aka duba shi a Suratul Mulku, yadda malamai suka yi bayani, akwai wasu abubuwa da muke yi wanda kai da kanka ka tabbata in ka je gaban Allah akwai matsala. Shine don ka ɗauko ayan nan, kullama ulqiya fiha fawjun, duk sanda aka ɗauko su jama'a daga cikin wuta, aka jefa su a wuta, sa'alahum khazanatuha, masu gadi wutan za su tambaye su, alam ya'tikum nadhir, ni kan ba ta muku gargaɗi ba irin yadda muke a masallacin nan yanzu. Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna, suka ce haƙiƙa masu wa'azi sun zo mana, amma mun ƙaryata, muka ce ba abun da Allah ya saukar. Kun san wannan ƙaryatar ba furci suka yi ba fa. A'a, duk wanda ya furta ya ce bai da abun da ai kafiri ne ko? To wannan shine ake kiransa shi ma ƙaramin kafirci ne. Kaga a nan da kansu suka ce lallai mun ƙaryatar, kuma wannan ba su ƙaryatar ba. Idan ka furta ka zama kafiri. Amma akwai wani abun da yake nunawa, shine sai malamai suka haɗa ayar da wanda yake Suratul Daha, wa man a'rada an dhikri fa lahu ma'ishatan danka. Wannan a sai wannan kadhabul irad ne, ƙarya ne amma ta kau da kai. Ya yadda yanzu akwai wanda zaka ga wani yana sallah, amma sallah ta sa yar buce, wani yana azumi, azumi ma yar buce. Ya yadda amma dai bai tabbatar da abin da ake buƙata ba. To shine kenan wa man a'rada an dhikri falahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya kau da kai an zikiri, game da barin abun da aka sanar masa, ko game da barin ambatona, ko abubuwa yana da yawa game da wa man a'rada an zikiri. To wannan kenan shine kenan, a sai an zo musu sun tabbatar lalle an zo an yi gargaɗin nan, amma akwai wani abu, tabbacin lalle Allah zai saka ne ba su yadda ba. Haɗuwa da Allah mana ka yadda lalle Allah zai saka maka fa, shine ake nufi a nan. Kowa ya san zai da Allah, amma sakamakon ke buƙata ka tabbatar, sakamakon ne ka tabbatar. Ina fata fahimta ko jama'a? To wannan kenan. To sannan Wa rusulihi, sannan kuma mutum ya yarda da manzannin Allah gaba ɗaya. Sannan wa tu'mina bil ba'thi, sannan mutum ya yarda za a tashe shi. Nan ma akwai littafi da ake kiransa da albas, tashi, ran tashin kiyama. Shi ma kuma ganganu da dama a kansa. Shi ma maganansa irin haɗuwan ne da Allah, kowa kuma ya san za a tashe shi ai. Kaman su kafirai da suka fara zaman lazina kafar, suka ce Allah duba su kafirai suka ce ba za a tashe su ba. Su suka ce idan ka mutu a Najeriya misali, suka fita a America, tun tafi Najeriya arziki. Su haka ne, idan ka mutu a karamar ƙasa sai ka fita babbar ƙasa. To wannan kuma mutum yadda lalle zai tashi gaban Allah madaukakin sarki. Kala ya ce to ya fahimta. Sai ce sai ke tambayan sa mal islamu, to menene musulunci kuma? Idan ba manta mun karanta babin da ya wuce, al islamu min al imani, al imanu min al Islami, ba ku manta ba. To kala ya ce al islamu, ita kuma musulunci, an ta'budallaha, ka kadaita Allah, wala tushraka bihi, kar ka hada mai da komai. Sannan wa tuqima salata, ka tsai da sallah, wa tu'addi zakata, sannan ka ba da zakka al-mafruda wanda aka ɗora maka. Sannan wa tasura da, sannan kuma sai ka yi azumin watan Ramadana. To wannan shine ake nufi da musulunci. Musulunci da imani kusan duk abu ɗaya ne, amma gimshikinsa farkon nan shine abin da ake buƙata. Amma akwai abin da ba fahimta nan, gimshikin musulunci guda nawa ne? Mun karanta da ba guda biyar ba ne? Eh, a nan guda nawa aka ƙirga a nan? Akwai aikin hajji a nan? Eh, akwai? Me yasa? Wannan imani kenan bai cika ba kenan, kuma annabin ne ya karanta a can guda biyar, nan kuma guda huɗu. Ba za mu bayani me yasa ba a kawo shi nan ba. Eh, to wannan ake kiran hadisai da kullum muke magana a kansu ikhtilaful hadis, hadisai da aka gani kamar sun samu saɓani, babu samun saɓani a kansa. Sannan abu na biyu, hadisai suna zuwa cikin hadisai da ake kiran su az-ziyaratu fi riwayatin, ƙari a wani ruwaya. To aka ce mai karatu dole ya zama ta yana da inaya da lura da irin wa'annan. In baka ba yanzu nan sai wani ya rikitar da kai, ce irin wannan fa ka batar da mutane da a ce annabin ku yake kaza, yanzu fa ga abun da ya faɗa. Yanzu tabbas kaga nan guda huɗu ne, a Muslim din ma guda huɗu ne, in nan a Muslim din ma guda huɗu ne wanda ya kawo ruwayan wannan din guda huɗu ne, kaga nan din ma guda huɗu ne. Sannan mun karanta a baya guda biyar. Tufka da warwara ne ko yaya? A'a. Eh, shi kullum muna faɗan hadisi yadda yake, yana nan kamar ayoyin Qur'ani ne. Ayoyin Qur'ani zaka samu wata aya a suratul Baqara, ka samu fassaranta a wani sura daban, kamar yadda muka ɗauko yanzu tafsiri Qur'ani bil Qur'an ko kamar yadda muka ɗauko kullum alga fiya fawzun inna faqaddamna wa qulna, suka ce fasaran ba za ta je yadda kake buƙata, sai ka kuma suratul Daha, wa man arada an dhikri, kaga an hada, kaga ya ba da abin da ake buƙata. To hadisai ma suna da irin wannan. Nan kuma ana duba babin ziyada ne, ziyadatu sigati an tuqbalu ilam tunashmar al afdalu. Ana duba ziyada da ya zo a ruwayan hadisi inda amintacce ne ya kawo, sannan kuma wannan ziyadan bai kore ruwayan da asalin manyan manyan malai suka kawo ba, za a karɓi wannan ziyadan ko da a wani hadisin babu. To kuma sai Allah ya sa Bukharin shi ya kawo mun wuce, sannan ya sake kawo a gaba ko babu wannan ne. To iri wa'annan ne ake wasu suke Yahudawa wanda suke son ɓadda ko fitina, sai ce to ga abin da annabin ku ya faɗa nan, to kuma ga wani abin da ya faɗa nan. To kaka an baka lura ba shikenan. To da irin wannan zaka ga da dama ana iya ɓadda mutane a irin wa'annan hadisai. Shi ake buƙatar mutum ya zamanto kullum mai takazanza, mai inaya ne, mai ƙoƙari ka haɗa abu ka ba da fasaransa. To Allah ya samu dace. Yanzu ka kun fahimta ko? Wannan yana kan matsayinsa, wancan ma yana kan matsayinsa. Amma nan da wani abu aka canja? Abu na biyu, da wani abu ne aka canja nan wanda ba kawo shi a can ba? To da shi ne aka canja. To wannan kenan. Kuma duk canjin din wanda ya zamanto daidai kenan. To wannan, to ɗala ce masa mal isan, me ake nufi da kyautatawa kuma? Kyautatawa, inda kyautatawa wajen ɓangaren ibada, ya ce to an tabu da la ka annaka tarahu. Wajen bautan Allah, wajen kaɗaita Allah, duk ibadan da zaka yi malam ka ɗauko Allah na ganin ka. To ma'ana game da an tabu da la ka annaka tarahu ɗin nan, abu da yawa ne fa nan. Kar ka ɗauka sai wajen ɓangaren takaita wajen shirka ne ka kaɗaita Allah. A'a, misali yanzu Yanzu misali, yanzu na je sata ne, da na je satan nan kowa yana bacci, Allah baya gani na? Tambayan ku, Allah baya gani na? Eh, to yin sata ibada ne ko sabo ne? Sabo ne. Amma barin sata a lokaci ya zama ibada ne. Daga kaje ka ce, kai, kowa fa yana bacci, amma kuma ni ina gidan wani, Allah fa yana gani na, sai ka juya. To kar ka ɗauka an ta'budallaha ka haɗa shi da an ta'budallaha wala tushrika bihi shay'an fa, kar ka haɗa, ba sa haɗuwa. Wani lokaci ta'budallaha shi yana zuwa asalin ibada da ake buƙata ne, ba zuwa kaɗaita Allah. Kamar yadda ya zuwa nan ɗin nan, asalin ibada ake buƙata. Yanzu an ta'budallaha ɗin nan yana zuwa ma idan ko tsayuwan nafila ko ibada ko sadaka za ka yi, sai ka ɗauka Allah na ganin ka, kar ka yi riya a kansa. In karatu za ka yi, ka ɗauka Allah na ganin ka, zima ya zama ibada ne. Ina fata an fahimta ko? To wannan shine kullum muna faɗan akwai wasu kalmomi da zaka ga sun zo yadda ga sunan duk ɗaya ne, amma fa fasarar ba yadda kake buƙata ba. To wannan kenan shine a sai an ta'budallaha, abun da ake nufi da a nan ɗin nan, wato ka bautata wa Allah wajen ibada tankar kana ganin Allah madaukakin sarki. Idan wajen ibadan ne ma haka, in wajen satan ne ma, duk abin da zaka je zaka yi, ka ɗauka Allah na ganin ka kawai. Idan wata ne ka ɗauko maka ɗauko Allah na ganin ka fa. To wannan shine ake nufi da wannan. Wannan shine kololuwan kyautata ibada. Wannan kan ka zama muhsin kenan. Inna Allaha yuhibbul muhsinina. Ka zama lalle kai kan kana ciki wanda irin yadda Allah, wanda Allah suke buƙata. Amma kana ibada baka ɗauki Allah na ganin ka ba. Yanzu duk bannan da ake yi na, wallahi malam, rashin ganin, rashin sa zuciya Allah na ganin ka ne kawai. Duk fasadi da ake yi, da mun tabbata Allah na ganin, wallahi ba za mu yi shi ba. Yanzu ko duk irin abubuwan da yake gudana a yanzu, ka duba gaba ɗaya, rashin lallai fa Allah na gani na. Amma da ka tabbata lallai fa kuma za a saka a kai, wasu ababai ba za a yi shi ba. Fa in lam takun tarahu, har idan kuma ka kasance kai ɗin nan baka ganin ka, to fa innahu yaraka, fa shi kai yana ganin ka. In ko da baka ganin sa, to ka gane shi Allah din yana ganin ka. To kaga nan kada ya ishe ka wa'azi, ya ishe ka duk abin da ka sani. Duk sanda zaka tuno wannan, to magana ya kare. Ai sabon Allah kan babu. Amma sanda mutum ba zai saka wannan a zuciyarsa ba, to ba abin da ba zai yi ba. Kala, sai ce masa, mata sa'a, yaushe za a yi tashin kiyama? Kala, sai annabi ce masa, almas'ulu, fasaran ba kamar yadda kuka saba ta ada ba. Mal mas'ulu anha bi a'lama min al-masa'il, ai wanda aka yi tambaya ya fi wanda aka bai tambaya sani. Wannan, ai wannan maganan ma wani kam wani kai ce makafirci ne. Ai baka saka ce Jibril ya fi annabi sanin tashin kiyama ba. Ai kana faɗa wasu da za su fidda ka waje kawai gaba ɗaya, baka isa ba. Kai dai wanda ya maka fasara ne bai san yadda zai fasarta shi ba. Yadda ake dina suka ce almas'ulu, wanda ya tambayan nan, ma nafiya ce, ma bi a'lama, shi ma bai sani ba, balle wanda aka mai tambaya. Duk ba mu sani ba, haka fasaran take. Amma duk wanda ya ce maka wai wanda kai ta gafi wanda ta wannan kam, to wanda ka kai kan ka tafi kai ba a maganan ka ba. Ina fata na gane. To kullum muke magana, in zaka karatu, ka yi karatu wajen wanda ya san kan wannan abu, musamman ilimi wanda ya danganci hadisi, don abu ne wanda yake da rikitarwa. Ma ɗin nan nafiya ce, kuma dole sai ka haɗa ta ma bi a'lama ne. Zaka ce almas'ulu, wanda ya tambaya, ma bi a'lama, shi da kansa bai sani ba, anha, game da tashin kiyama, minal masaili, minas sa'ili. Min ɗin nan juz'iya ne ko intihal gaya ne ko ibtidaiya ne? Kaga a nan wani lokaci wasu sanin harshen Larabci ma shi yake rubutar da mu. Dole ka san min ɗin nan ga'iya ne ko ibtidaiya ko kuma intihal gaya ne ake nufi da shi. Ba duk inda minal ya zo ka ce kai kan dole sai ya shiga a yadda ka sani. Minal masaili ya ce hatta, bi ma'ana hatta wanda aka mai tambaya ma bai sani ba. Ina fata ana ganewa. An gane fasarar ya fita? To wannan kenan. To wannan shine kenan ya ce masa, to amma akwai wani abu, wa sa'ukhbiruka an ashratiha, amma zan gaya maka alamominta. Kaga kenan cewa Jibril ya fi annabi sani, kaga nan ma kenan, kaga an kwantar da Jibril ka tunda ya ce zai nuna masa alamominta. Shi kuwa Jibrilu bai san alamominta ba. Kaga a nan ma fasaran da ake can, kaga fasaran ta faɗi. To haka wannan kenan. Wa sa'ukhbiruka, ya ce to zan baka labari game da alamominta. Kowane abu yana da alama.
Duk abun da ka sani a duniya nan yana da alamansa. Kafin abu ya faru akwai alaman kaza. Yanzu kafin alaman a samu ruwan sama, kaga akwai alaman hadari ko? To kowane abu yana da alamansa. To ya ce to zan gaya maka alamominta, shine idza waladatil amatu rabbaha. Idza waladatil amatu, idan kuyanga ta haifi rabbaha, shugabanta. To malamai suka ce wannan ana iya fassara wannan fassarori da yawa. Suka ce kuma suka ce daga alama ne 'ya'yan bayi kuyangi za su yi yawa. Wasu kuma suka ce a alama da take nuna a ƙarshen zamani, duk ɗa asalin halataccen ɗa ba zai shugabanci mutane ba, sai dai haɗe da dangi na bayi. Kuma mafi yawa abun da yake gudana kenan a yanzu. Wasu kuma suka ce a'a, abun da ake nufi iyaye ne za su yi ta shan wahalan ‘ya'yansu zama kaman bayi. A haka muke yanzu ai. To duk inda karwar fasara za ta zauna, mun zama kaman bayi yanzu. Kowa kawai ɗansa, ɗana, ɗana, kowa kawai abin da ke gudana kenan. Kaga mun zama kaman bayi. To wannan kenan. Amma asali kenan shine idan alama kuyanga ta haifi mai shugabanta. To shi ne fasara wanda aka fi sani kenan. Ma'ana 'ya'yan bayi suka haifi mutum da ya zo zai zo ya zamanto shugaba ne a kanta, shi zai zo ya zamanto shi ne shugaba a jama'an da ake wakilta. To wannan alama kenan ta farko kenan. Sannan wa idza tadawala ru'atul ibli, sannan idan masu kiwon dabbobi suke wajen tsatsatsereniya, albuhumu, buhumu malai sun samu saɓani a kansa. Wasu ka ce ana kiransa buhumu ko bahamu, amma suka ce asalinsa daga albahimu ake nufi, masu kiwon raƙumai a haɗe da ƙananan dabbobi. Ɗaya kenan. Wasu suka ce albuhumu duk dabban da in fari ne sai a ce masa fari sul buhun ne, idan baki da sai a ce masa buhun baki iri ana kiransa. Duk dabban da bata da alama ana kiransa buhu. Ina fata ana fahimta ko? To suka ce haka ne. Kuma yanzu ka duba masu kiwon raƙumai ko a Saudi zaka suna da ƙananan dabbobi, akwai kinkiyoyi a ciki ko? To wannan kenan. To idan kuma suka ce idan kace idan ana kiransa da bahmu ma duka ana kiransa da wannan din, yana duka ruwaya guda biyu na iya ɗauka, kamar ruwaya na Asili da Alkushmani duka sun kawo wannan ruwaya, yadda zaka iya inda ake canja masa abun. Amma asali yadda zaka tafiya da saboda ka samu sauƙi, ru'atul ibli tarka masu kiwon raƙumai albuhumu ko bagage ko farare, amma an firin da yadda buhu bagage ne. Amma ko ka gane ka iya sani a wata ruwaya ta kan iya ɗaukan masu kiwon raƙumai a haɗe da ƙananan dabbobi. Kar ka ji wani fasara ka ce bai abu da shi yasa na ɗauko mana wannan ne. To ta ka je wani kuma zai ce maka baham, ru'atul ibli albaham ko albahma, duka yana iya ɗaukan wannan. Fil bunyan, wajen gine-gine, ma'ana alamar tashin kiyama talakawa ne suna shigo gari kawai suka suna gine-gine. In ka ɗauko duk masu kuɗi suna da ƙauyen su aiko, duk masu kuɗi na cikin gari gaba ɗaya ba ɗan cikin gari ko ɗaya, duka abun nan ne. Ba haka ba, duk shugabannin ƙasa da ake duka talakawa ne a cikin gari. Kafin ka samu asalin ɗan cikin garin nan ne komi yana da wahala. To wace sai ce fi khamsin, a cikin ababe guda biyar, la ya'lamuhunna illa Allah, babu wanda ya san su sai Allah. Ababe guda biyar babu wanda ya san su sai Allah. To shi na da sallama ya ɗauko musu ɗaya, ya ce musu inna Allah inda ilmu sa, Allah shi yake da ilimi na tashin kiyama. Sannan wa yunazzilul ghaitha, Allah shi yake saukar da ruwan sama. Amma da ai kuna gani aka ce akwai mayun ruwa ko in ya ga dama ruwa a gonansa kawai ake yi, ko babu? Eh, ba a ce akwai masu shan gona ba, idan ka yi noma kusa da wani sai ya shanye maka gona. Allah duk ƙarya ne malam, ba da gonar ka ba ta yi baje kawai. Amma a cewa akwai mai shan gona, wallahi ƙarya yake. Ko kuma akwai wanda wai shi ruwan iya gonan su kawai yake yi. Da muka ga irin wannan mun tashi mun samu ana irin wannan. Ce kai wani ai wani maye ne ai, yaga sai gonarsa kawai yake yi. To don haka wannan duka abun nan ne. Sannan Allah shi ya san abun da yake cikin mahaifa. Kuma za ku ji yanzu ana sigari ana gane ɗa namiji ko ɗa na mace ko? Eh, ko ba ka ba ne? To amma sikanin ma in ciki yana wata 2, me yake nuna maka?
Daga ciki yana wata 2 mana ya nuna maka in ɗa namiji ne ko ɗa na mace. Eh? Tambaya ne ke, ai wani zai ce to ai yanzu an ce Allah sa abun da yake mahaifa, in an je scanning ko yana nuna ɗa namiji ko ɗa na mace ko? To tun ɗigon mani yana wata 2 Allah ya nuna maka ɗa namiji ko ɗa na mace. Ai ana barin asali ne ai. Asali daga ɗigon mani ya ɗiga tana ciki, to shikenan wata 2 an je halal tana da ciki, an gwada a jini da fita tana da ciki. Wani ɗa ne? Ai wannan ko ba da scanning ba ni ma zan iya gaya ma. Wallahi ko ba da scanning ba. In ɗa namiji ne ciki yana ta ɓangaren dama yake komawa, in ɗa mace kuma ta ɓangaren hagu yafi girma. Haka muka karanta a Islamic, kuma wallahi haka ne. Wannan kan ba sai likita ba, ina fata ana ganewa. A doka haka, in dai ɗa mace ce ta ɓangaren hagu zai fi cikin zai karkata can, in ɗa namiji ne yana ta ɓangaren dama. To ka riƙe shi, ba sai ka je scanning ba, inda kana so ka gane fa. To don haka Allah ya samu dace. To wannan shine aka karanta a littattafai na Islamical na ɗibu a babin ɓangare na ciki. Daga ciki yana wata 1, wata 2, su ba sa iya ganewa sai ta girma din, saboda Allah ya ce ba wanda ya san sai shi din, shi ya san abun da ya je kuma shi ya san abun da zai yi. To sai dai idan ya kai irin wata 4 kenan sai a gane. Yawwa. Sannan kuma a ciki abu sai Allah ya cewa ba wanda ya san inda zai mutu, sannan barai ba ta san me za ta samu gobe ba. Yanzu dukkan nan gobe ba mu san abin da za mu samu ba. A suratul Maida ya ce wa ya'lamu ma jaratum bin nahari ko Allah shi ya san abun da ake samu a gini. Ka san Allah yau nan in naira 100 ne, wallahi ba za ka wuce shi ba. Duk sammako ka kasuwa ba za ka wuce shi ba. Yanzu sanin irin wannan ma shi yake samu ka shan wahala fa. Ka san wa ya'lamu ma jaratum bin naharin nan, wannan ayar mun gagara fahimtar ta. Ka san duk abin da zaka samu a wuni Allah ya riga ya shirya maka shi. In 100 ne, wallahi duk dubaran ka ko sata zaka ba za ka wuce da wannan naira 100 ba. To Allah ya samu dace. To wannan kenan. Sannan shine na biyar din, rai ba ta san inda za ta mutu ba. Kaga wani a hanya, wani baya da baya kasancewa. To Allah ya samu dace. To wannan kenan. Sannan sai summa adbara, sannan sai Jibril ya bada baya, wanda ya tambaya ya bada baya. Faga annabi ce rudduhu, ku dawo da wanda ya tambayar nan. Falam ra'u, ba abin da suka yi, ba abin da ba su ga komai ba. Faga annabi ce musu hada Jibril, wannan Jibril ne, ja'a ya zo yu'allimu nasa dinahum, ya zo ya koya wa mutane addinin su ne. Qala Abu Abdullahi ja'ala dhalika kullahu min al-iman, dukka yana daga cikin imani. Jama'a mun fahimta da kyau ko? To wannan kenan shi ke nuna mana duk abin da muka karanta yana daga cikin imani, sannan kuma yana daga cikin musulunci. Sai babun ba tare da tarjama ba. حدثنا إبراهيم ابن حمزة قال حدثنا إبراهيم ابن سعد عن صالح عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله أن عبد الله بن عباس أخبره قال أخبرني أبو سفيان أن هرقل قال له سألتك هل يزيدون أم ينقصون فزعمت أنهم يزيدون وكذلك الإيمان حتى يتم. وسألتك هل يرتد أحد سخطة لدينه بعد أن يدخل فيه فزعمت أن لا، وكذلك الإيمان حين تخالط بشاشته القلوب لا يسخره أحد. Hadisin nan mun karanta shi dogo ne a baya, to amma an kawo maksudi inda ake buƙata. Yace Abu Sufyan ya bayan labarin lallai Hirakla ya ce masa sa'altuka, na tambaye ka, yace hal yaziduna am yanqusun, mabiyan manzo din suna karuwa ko suna raguwa? Fa za'amta, sai kace, sai ka furta kace annahum, cewa su yuriduna yaziduna, suna karuwa ne. Wa kazalika, hakan nan iman hatta yatimma, har ya cika imani yadda ake buƙata, karuwa ake buƙata ba raguwa imani ake buƙata ba. Wa sa'altuka, sai na tambaye ka hal yartaddu ahadun, shin mutum ɗaya na iya koma baya bar addini sakatan saboda in lidini addininsa saboda fushi bayan ya shiga? Fa za'amta, sai ka furta Allah ka ce a'a. Za'ama furtawa ne. Ma'ana din da kaji ake maka za'ama irin furtawa na jiji da kai ne. Kala magana mai sauƙi ne. Kaji yadda kafirai suka ce za'amal ladina kafaru, ai su sun riya sun furta ba za a tashe su ba. To duk inda kaga aka amfani da za'ama, to fa wanda ya magana da ƙarfin zai yi wannan magana. Amma qala yaqulu, wannan magana ne mai sassauci ne. A mizanul itidal na kalmomi, akwai mizan na kalmomi da itidal. Magana idan mai ƙarfi ce ga yadda ake furtata ta, idan magana ta zo da rigima ga yadda ake furta ta. To don haka ya ce fa za'amta, sai ka furta kace a'a.
Don lokacin suna gaban Hirakl nan da ƙarfi ƙarfi suke magana, saboda ba sa goyon bayan annabin ne. To aka zai ce kazalika, hakan nan iman, haka nan imani yake, hatta ya timma a hina yukhaliduhu bashatu qulubi, yayin da farin cikin zuciya yake haɗuwa da shi, yayin da walwalan zuciya ta karɓi imani. Bashasha ta farin cikin zuciya ko walwalan zuciya, daga basha. Basha duk abun da yake yaɗuwa ne, kowa na iya ganin sa, shine basha. To kaga kenan shine lokacin zuciyar kuma ta karɓa, ta yi abu na yadda ake buƙata, shine bashashatahul qulub. To ya ce la yaskhuluhu ahadun, mutum ɗai ba zai iya wato sa masa sa wannan zuciyar bakin ciki ba. Ina fata ana ganewa. Ma'ana mutum ɗaya ba zai iya sarayar da wannan imani a cikin zuciyar ba, inda ta yarda da abun da ake buƙata. Yanzu ka duba mana, duk mabiyin wanda yake da mabiya, duk wa'azin da mutum yake suna fasa bin wannan mutumin, eh, saboda mai ai zuciyar ta yarda da abun da wannan din yake yi. Ina fata ana ganewa. To haka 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 zuciya take, inda ta yarda da abu, mala, a duk duniyan nan shi wannan abun yana da kyau ne kawai. Duk yadda za ka yi, yana da kyau ne wajensa. Allah ya samu dace. Sai babu fadlin daraja man istabra li dinihi, wanda ya kuɓutar da addininsa. A sai akwai kuɓutar, akwai mutum yana son mutum ya kuɓutar da addininsa, ma'ana wanda ya kuɓutar da mutuncinsa ga addininsa. Za mu gani. To, حدثنا أبو نعيم حدثنا زكريا عن عامر قال سمعت نعمان بن بشير يقول سمعت صلى الله عليه وسلم يقول الحلال بين والحرام بين وبينهما مشبهات لا يعلمها كثير من الناس، فمن اتقى مشبهات استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات كراع يرعى حول الحمى يوشك أن يواقعه. ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله في أرضه محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلح صلح الجسد كله وإذا فسد فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. Hadisi na Nu'man bin Bashir. Nu'man bin Bashir shi ne farko wanda aka haife shi a hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan hijira ba ɗa da aka haifa farko a garin Madina sai Nu'man bin Bashir. Amma shi ne wasu suke gani saboda ƙanƙantansa, wasu suka je suka gani ya ce sami'tu Annabi sallama ya faɗa, suna gani bai ba saboda ƙanƙantansa. Amma saboda bin Buhari diddigin da ya kamata ya dace ya kawo shi. Amma akwai rigima, za ka samu wasu yana daga cikin hadisai da wasu suka cewa a cikin Buhari suke magana a kansa, amma duka malamai ba su tabbatar ba. Wannan din da shi fi dacewa, ko da yaro ƙarami ana iya karɓan hadisi sa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata ana fahimta. To wannan kenan. Ya ce Nabi sallama yana cewa alhalalu bayyinun, shi halal a bayyane take taras, sannan wal haramu bayyinun, ita ma haram a bayyane take. Yanzu kowa ya san sata haramun ne, kowa ya san zina haramun ne, kaga wannan ba sai ana tsaya ana maka magana a kansa ba. Amma cewa bainahuma, tsakanin su akwai mushabbahat, ababai da suka yi kama da juna. Abun da ya kama da juna akwai tsakanin halal da haram. Misali yanzu mutum na iya auren matan kawunsa? Tambayan ku nake. Eh? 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 A kar ka yi satan amsa. Zai iya? Eh? Amma shi tsakanin, amma a mazhaban Malikiya fa yana iya yiwuwa? Tambaya ne. Matan kawunka ka aure shi, Allah a garin za a barka ka zauna a garin? Eh? A ce matan kawunsa fa. Kawu kan ba ƙanin abun nan uwa ba ne? Eh? To kana iya auren abun nan matarsa? A musulunci za ka iya auren matarsa. Wannan iri ake kiransa mushabbahat. Sannan kuma a kiyaye wani abu ɗaya. Sai da Ali ya ce, "Haddisun nasa bima ya'rifuna." Ku dai kuna gaya mutane abun da suka sani. Wala tuhaddisu, kada ku kuna gaya mutane ma fawqa, abun da ya wuce tunaninsu, su ta Allah da manzonsa. Kaga akwai shi wannan. Amma in ka je garin da a ce maka baya fa, kai shiru.
Ina fata ana ganewa. To wannan shine musulunci. Akwai wani abu kana ganin sa a musulunci, akwai shi, akwai shi, amma fa malam, saboda ba a gane ba, karkata da faɗa don kai dole kana so sai an kafa abu, to fa kai kafa kafa da shi. Tayu kafin a gane ɓannan da zan sai ya wuce wannan abun da kake tunani. Ina fata ana ganewa. Da kaɗan kaɗan ake fahimtar da mutane. Ɗaya kenan. Sannan mushabbahat, akwai hadisi na sallama sanda ya yi itikafi, in ba ku manta ba, matan suka kawo masa ziyara da daddare, sahabbai suka gani. Da suka gani sai ce musu, "Subhanallah, wannan wace wace sun kawo min ziyara ne." To an ga annabi da daddare da mace, me za su yi tunani? Ai wata mace ne daban ko? Ko kaga wannan tsakani ne, lokacin wannan ana tsakanin halal da haram ne, ba abun nan ba. To wannan yana buƙatar bayani. Misali, kamar yanzu da daddare can sai ga mutum a lugere kofan gidan matan nan, alhali wannan ya gida ka kaje ta zaka karɓi kuɗin ka, da daddare aka ganka ta bakin ƙofar dai da inda matan suke. Tsakanin da Allah sai a ce a sai aka rama kalau da daddare ma a lugere suke zuwa, ko ba za a faɗa ba? Me ake buƙata a lokacin? Ka ce, "A wallahi wani fa ne na zo karɓan kuɗi na." Amma in da baka faɗa ba, za ka tsira ba. To akwai lokacin can da ake bukatan bayani, kar kai jinkiri ba. Wallahi yanzu nan sai ya ɓaci sunan ka ta ɓaci a gari. Ko kuma kana da mutunci sai ganka da wata a gaban wani, kuma tafiya da wata wanda ba a taɓa ganin ta ba, a ta kuma ya fendon ka ne, ba wanda ya santa. Tsakanin da Allah ce su aka Allah sai da mata suke yawo a gari. To tsakanin da Allah wannan ba mushabbahatu ba ne? To ire-ire wannan mutum ya kiyaye su. Mutum kai ƙoƙari duk abin da ya kamata, inda abu na batanci ne, to wallahi malai ka kare kanka, wannan kare mutunci ne, shine istabra da dini kenan fa. Amma in ba haka ba sai ce ta a sai wani ka alugire suke tafiya. Wannan mutunci ne ko rashin mutunci ne? Ai daraja ta faɗi a addini. An ganka kai kana da kamala, amma ga inda aka ganka baka yi bayani ba. To ire-ire wanda ake buƙata, duk abin da ake buƙata bayani, in dai mutum ya kana da mutunci, kar ka yadda ka yi shi ma, kar ka yadda ka fara shi. Kai wani lokaci malam, ko da da aljifun ka yi shi saboda ka hutar da mutuncinka, ko da kana da gaskiya fa, saboda akwai wani gun da bai dace a ganka ba, in dai ka san kuɗin ka zai kai, kawai ka bar wannan guri saboda mai kare mutunci ne. To Allah ya samu dace. To shine mushabbahatu. A wata ruwaya, kun san hadisin nan ya zo ruwaya lafazin daban-daban fa. Akwai ruwayan hadisi bil lafazi ko ruwayan hadisi bil ma'ana. In dai faɗawa akai da yawa, to in baka yi bayani ba, kai ka kana gani kana kan gaskiyan ka ne, a sai gurin tozarci ne, sai dinga ana maganan ka a anguwa. To da yawa, to sai da sai kice ma duk wanda ya kare kansa daga abun da ya kama da juna na tsakanin halal da haram, ka kare kanka, istabra li dini wa irdihi, ya kuɓutar da mutuncinsa da addininsa. Duk abun da ya kama da abun nan malam, kana malam, duk yadda ka koda kana da gaskiya, in dai gunnan malam ka tabbatar akwai cin mutunci ga addini ga abu, wallahi wala ka bar shi. Shine kiyaye kare addini da mutunci. Amma har abun nan ba, to akwai matsala a kansa. To shi yasa sai na Ali, za mu same shi a nan, Bukhari yana nan, sai yasa sai ke cewa ku gaya mutane abun da hankali zai kama, amma in ba haka ba fa za su karyata Allah da manzonsa, kuma akan hali akan gaskiya ne, abin da ka faɗa gaskiya ne. Ina fata ana fahimta ko? A sai kenan wani abu cikin musuluncin ne, amma dole ka za ka yi kaffa kaffa da shi. Amma muddin abu in bai taɓa tauhidi ba, za ka yi kaffa kaffa da shi saboda a fahimci abin da ake buƙata. To shi ne sai yake cewa wa man waqa fi shubuhati, duk wanda ya shiga ya fada a cikin rikice-rikice irin wannan, to duk wanda ke yawan fada akan wannan, to ƙarshen fa sai ya fada cikin haram ɗin. Misali, kaga mutum kamili, amma sai yawan son zance da mata ko hulɗa da mata. Akwai irin wannan ai. Kaga matan nan, wallahi ko shedan yana tsoron su. Wallahi shedan da kansa yana tsoron mace. Annabi ba ya faɗa ba, wattaqu dunya wattaqun nisa. Duk abin da zaka kar ka yadda alaka da mace ya haɗa ka. Mala, inda har kuna abun nan ko, to wallahi yanzu nan za ta faɗar da kai. Ku duba kisan malamin Bani Isra'ila, shekara 60 an ce yana bauta Allah madaukakin sarki, shekara 60 ba. Amma wata ran aka yi dan ruwa ya fito bayan ɗakinsa, wasu ko suka ce ba ɗakinsa ba, bayan sawa ba, bayan masallacinsa ne. Sai hangi wata can, ya ce kai, bari ya tsaya mana ya gaisa da ita. Wallahi mata yanda ta zo, ana nan wasa wasa, kawai sai ya kifar da ita a gurin.
Shekara 60 yana bauta wa Allah, amma rana ɗaya sai da ya zina. To da ya koma yana da rangif masa, ya ci rabi ya bar rabi. Sai wasu masu bara suka zo, sai ya ba su. Yana ba su, bai daɗe ba sai ya rasu. Sai aka nuna masa ibadan shekara 60 gaba da Allah ya rusa shi akan zina rana ɗaya tak. Amma dalilin sadakan da ya bayar, sai sadakan nan sai ya zo ya daga wannan abu, sai ya samu ya tsira, shiga ya zama dan aljanna. To ba mu shabba babba abin da yake yawan bata mutum kamar alaka da mace. Ina fata ana ganewa. To wannan shine na mana misali da wannan, saboda shine yafi bata mutum kusa. Yanzu nan su zo suna ma dariya, wallahi kafin ka ankara an tafi da kai. To amma waƙa fi shubha, duk wanda ya fada a cikin irin wa'annan, to kara'i ya ra haulal hima, kamar makiyayi ne wanda yake kiwo gefen inda aka hana. Tsakanin da Allah zai tsira? Ko kuma ga gonanka a ce ana kiwo, dabba ɗaya bai taba ba. Shi yasa hadisi a Dabarani yayi, Annabi sallama, dogon hadisi ne a Dabarani, amma mai Khalil Baghdad shi ma ya kawo. Annabi sallama sai ya ga, sai aka ga wasu suna cikin wuta suna gefe. Sai ake tambaya, wannan kuma su waye ne suke cikin gefen wutan nan? Annabi ce masu kiwo ta gefen iyaka inda aka hana ni. Duk mai kiwo a dabbansa inda aka hana guri mana, to wallahi ya kiyaye wannan. Ko da gona aka yi, karka da ka zo da kusa da dabbar ka. Annabi ce duk wanda yake kiwo kusa da inda aka hana, to fa sai ya shiga cikin wuta. Kuma hadisin idan ka dawo Majma'uz Zawa'id na Imam Haythami, madogaran su suka ce hasan ne. To wannan kenan. A wannan lokacin suka ce wani Balarabe yana da abu, sai je sai da ce shi fa kai ya shiga gari ya sai da raƙuman gaba ɗaya, ce shi ba zai zama ɗan wuta ba. Ina fata na ganewa. Ya ce to duk wanda kamar maka wanda yake kiwo a gefen inda aka hana ne, ya ce yushiku an yi waƙiyahu, ya kusa ya fada a ciki. Idan muka toma akan babin yushiku aushaka a babinsa da asa, asa, aushaka, yushiku, in muka koma asalin babinsa tabbas ne yake nufi. Akwai babinsa, ko da tun fatir ya kawo babinsu da yushiku da asa, duka wannan ɗin nan yana zuwa tabbaci ne. Shi dan uwansa la'anna, anna, waranganna, wanda wani tilkal asha, su guda 10 ne. Da yushiku da la'alla da asa dukansu suna zuwa tabbaci ne. La'alla Allah yudisu ba da zalika amra, ba za ka ce watakila ba, tabbas Allah zai fada wani al'amari. To suka ce magana idan wajen Allah ko annabi ana tabbatar lalle tabbas ne zai yi kawai. La'allakum tuflihun, tabbas hakika za ku rabauta in kuka yi abin da Allah yake buƙata, ko ba ka ba ne? In ba kai ba kuma ba za ka rabauta ba. Asa rabbukum, kaga tabbas malicin ku. To ina fata ana fahimta ko? To da haka yushi kuɗin nan ka iya cewa tabbas fa in dai baka bai daina wannan kiwon ba, to fa tabbas sai ta taba. To sai ya ce ala, ku saurara, wa inna li kulli malikin himan, kowane sarki shugaba yana da iyaka, himan iyaka ne. Ala, ku saurara, inna himallahi, lalle iyakan Allah, fi ardihi idraju fil hadisi ne, asalin babu shi a cikin hadisi. Asali inna himallahi maharimuhu ne, akwai babin idraju a hadisi. Wal mudrajatu fil hadisi ma atat jabir wa ittasala, shi da kai da mudraj, a samu wani lafazi ya fada a cikin hadisi, nan kuma sai ka tsaya fa ka nutsu ka tabbata lalle kana bincike sosai akan isnadon da zaka gane wannan, amma ba ka ba zaka gane ba. To wannan fi ardihi, a cikin kasan Allah. To kaga abin da Allah ya hana kun sani, irin sata, irin zina, irin ƙarya, duka wannan kenan. Yace ala, ku saurara, wa inna fi jasadi, a cikin gangan jikin mutum muka akwai wata tsoka, idza salat, in ta yi kyau duka jiki zai yi kyau, wa idza fasada, idan ta ɓaci, fasada jasad kullu, duka jikin ya ɓaci. Annabi ce ala, ku saurara, ita ce zuciya. Shi yasa na gama kwanaki wani ya yi littafi a Amalul Qulub, muka yi bayani a kansa, ayyuka guda 74 na faɗa ko littafi su mutum a kansa. Na ce wata in ban muna rayu za mu karanta su ku gani.
Ayyukan zukata. To kun ga nan yanzu hadisin nan ya nuna mana cikakken abun da ake buƙata. Yanzu malamai suka ce ba abun da Annabi ya kamanta shi a wannan hadisin nan yana da mushabbahat da yawa. Suka ce yanzu karra'i ɗin nan, aka ce Annabi na nufi ne kaman baligi ne, mutum wanda ya balaga. Kaga idan mutum wanda ya balaga kam, ka san idan mutum yana kan abun da yake kan balaga, kun san fitinan kamar idan bai yi, duk wanda ya zo kan goshin balaga, to fa a lokacin yana iyaka inda iya abun da Allah ya hana ne. To dole sa saboda an dora masa shari'a na lokaci, ana buƙata ya aikata irin abun da ake buƙata. To don haka menene jagoran akan wannan abun? Shine zuciya. To zuciyar nan ana tambaya, zuciyar nan kam a ciki take ko a ƙwaƙwalwa take? Malai sun kasa fahimta. Idan ka ce asalin gundarin zuciya, kaga a nan take ko? Amma asalin abun da yake baka abun da kake buƙata, ina yake? Eh, ina ne? A ƙwaƙwalwa ko? To ita zuciya mai juyawa ce kawai, amma duk abin da yake buƙata a ƙwaƙwalwa ne. Saboda Allah ya ce lahum qulubun, suna da zukata, amma la yaqiluna biha, ba sa hankalta da shi. Ga zuciyar amma babu hankali a ciki. Ana ganin asalin abun da ake buƙata a zuciya, asalinta a ƙwaƙwalwa ne take. Ita duk abun da take cikin ta gaba ɗaya yana nan ƙwaƙwalwa ne, duk tunaninka gaba ɗaya ne a can, amma kuma daga zuciyar take harbowa. To shi ne idan har ta ɓaci, duk jikin ya ɓaci gaba ɗaya. Ita ce shugaba. In ta yi kyau, to duk abin da ka sani a jikin mutum zai kyau. Allah ya samu dace. Alku gane wannan hadisi, ana buƙatar mutum sanda ake buƙatar bayani ka yi shi, saboda kuɓutar da addininka da abun da shi ake buƙata. Sai babun da ke magana akan ada'ul khumsi. To lokaci yayi da na yi niyya mu zo mu tashi kitabul ilmi, na gaba zai haɗu ba. To Allah ya samu dace. Abun da muka gane, Allah ya ba mu lada a kansa. Farakuna ku sake ya gafarta mana.